Tashar al'umma abar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. A yau za mu kawo muku wani sabon littafi wanda Aisha A. Bagudu ta rubuta mai suna 'Yancinki. Idan kai sabon zuwa ne a wannan tasha tamu ta Hausa Bakwai, kai mana subscribe, sannan kai mana comment da liking da share domin ƙarfafa mana gwiwa. 'Yancinki kashi na ɗaya. Mota ce ƙirar Honda Accord ke sharara gudu a kan titin Ilupeju da ke kan express ɗin Mushin Road, yayin da wata mata ke zaune a bayan motar sanye cikin wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya, wandon jeans da riga pink. Kanta kwance da gashin attachment har gadon bayanta wanda ya sha gyara. Wata yarinya ce wacce ba za ta wuce kimanin shekara 9 zuwa 10 ba ke kwance a saman cinyar wannan matar, tana fidda numfashi sama-sama tamkar mai cutar asma. Kuka sosai wannan matar take, hannunta riƙe da goran ruwan roba tana shafa wa yarinyar a fuskarta saboda numfashinta da ke barazanar ɗaukewa daga gangar jikinta. Cike da matsanancin tashin hankali wannan matar ta ce, "Don Allah malam, ka taka motar nan sosai, ka yi sauri don Allah mu samu mu isa asibitin nan da wuri tun kafin wani abu ya sami yarinyar nan na shiga uku." Ta ƙarasa maganar tana sake yayyafa wa yarinyar ruwa. Direban ya ce, "Baiwa Allah, gudu fa nake yi sosai." Ganin numfashin yarinyar ya yi ƙasa sosai fiye da ɗazu, alamun numfashinta na dab da tsayawa, ya sa wannan matar sake yin magana a matuƙar firgice. "Don Allah malam, ka ƙara sauri, kar ka bari yarinyar mutane ta mutu a hannuna. Don Allah don Annabi ka ƙara gudu, idan yarinyar nan ta mutu zan shiga tashin hankali mara misali." A tsawace direban ya ce, "What are you saying? Do you want me to be involved in a car accident because of you? Da kike wa mutane zancen banza? Wayyo Allah, na shiga uku, wannan wani irin masifa ne haka ke ƙoƙarin samuna? Me zan ce wa iyayen yarinyar nan? Me zan ce ya sami yarsu? Dan Allah malam, ba dan halina ba, saboda Allah ka yi haƙuri, ka yi sauri." See, I have already got to my spend limit. How much did you pay me? Da kike ƙoƙarin na kashe kaina akan matsalar. Ya ja tsaki tare da mai da hankalinsa da natsuwarsa kan tuƙinsa. Numfashin yarinyar sai sake yin ƙasa yake yi, gaba ɗaya idanunta sun gama birkicewa. Ya sa matar sake cewa, "Oh my goodness, God have mercy on me. Malam, kindly speed up please." Direban ya ce, "I can't spend more than this in this area." Cikin zafin rai ya ci gaba da magana, "Oh my God, which kind of people bothering my car this morning? Sai da zuciyata ta gargaɗe ni akan ɗaukar ku da zan yi, amma na ƙi bin umarninta. Me yasa na ɗauke ki da mai irin wannan ciwo alhalin ban makance ba? Gaskiya daga yau zan dinga lura da irin mutanen da zan dinga ɗauka. Most especially irin ki, ko da yake na yi mark ɗin face ɗinki, ba ma zan sake wautar ɗaukar ki a motata ba." Gaba ɗaya matar nan ta gama firgicewa, ta ruɗe iya ruɗewa, sai gumi ne ke keto mata ko ina a gaba ɗaya ilahirin jikinta. Banda sambatu babu abin da take. "Wayyo Allah, malam, dan Allah kar ka ji haushi na, ka yi haƙuri, ka duba halin da yarinyar nan take ciki, ka yi gudu ko don gudun abin da zai same ta. Don Allah matar nan, kar ki dame ni, ki shafa min lafiya mana, ina kan yin iyakacin bakin ƙoƙari na. I can't kill myself for you. Fly kike so na yi akan titi ko me?" In ji cewar direban. Muryarta cike da matsanancin kuka ta ce, "Ban ce ka kashe kanka ba ko ka zama tsuntsu a kan titi ba, but at least ka duba yanayin da ƙaramar yarinyar nan take ciki, kar ka yi silar shiga ta masifa da tashin hankali. Na gaya maka idan wani abu ya samu yarinyar nan ƙarshe na ya zo, domin zan rasa aiki na a kanta don iyayenta ba za su yarda ba. Kaga, kalli ga wani traffic can a gabanmu." "Mhm, na gani, me zan yi da traffic?" "Idan ka ƙaraso gurin ka karya hannunka na hagu." "Na karya hannuna na hagu kuma?" Ya tambaye ta a wulaƙance. Ta ce eh. Shi kuma sanin da yawa hanyar bata da kyau ya sa ya ƙi bin hanyar hagu kamar yadda ta ce, ya soma ƙoƙarin bin hanyar dama. Ta saka wani irin firgitaccen ƙara, "Ina kuma kake ƙoƙarin bi, kai da na ce maka ka bi hannunka na hagu? Wayyo Allah, ni dai yau na shiga uku, na shiga motar wahala. Kana buƙatar ka bi hannunka na hagu ba dama ba." "Me ke damun ki ne wannan matar? Ba ki da ido da hankali ne ko me? Ba ki ga hanyar ba ta da kyau ba ne da za ki dinga min ihu a kai? Wallahi idan kika dame ni zan sauke ku a nan ku nemi wata motar ku shiga. Ni dai dan Allah koma ka bi hannunka na hagu idan ba so kake kai silar rasa rayuka guda biyu ba a lokaci ɗaya a cikin motar ka ba. Yaya kake so na yi? I have told you this road is not good." Yayi maganar a zafafe yana jan tsaki.
Ihu da masifa take masa ganin ya ƙi sauraron ta, sai tuƙi yake hankali. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ga ya bullo wata hanyar wadda ya yi daidai da hospital ɗin da ake kai yarinya.
Ake kai yarinyar.
Take ta sauke wata irin nannauyar ajiyar zuciya. Yauwa, ashe dai ka san abin da kake. Ga hospital ɗin da za mu shiga can mun iso. Ta nuna masa da hannunta. Ai na ɗauka wawa ne kai, baka san hanya ba. Shi yasa ka ji ina ta maka masifa. Ka yi sauri tun da mun ƙaraso please.
Ƙaraso please.
Dan Allah kai ki dame ni da shirmen ki ɗin banza da wofi. Ba gashi ƙoƙarin da nake yi ba kenan. Yayi maganar tare da sanya hancin motarsa cikin haraban hospital ɗin.
Hospital.
Matar ta ce, ni dai ban nemi jin wani dogon turanci daga gare ka ba. Ka daidaita tsayuwar motar ka kawai.
Motar ka kawai.
Gama daidaita tsayuwar motar ke da wuya, ta buɗe murfin motar da sauri tana ihun kiran doctor, nurse, don Allah malam taimaka ka fito ka ɗaukar min yarinyar nan. Direban ya ce, don Allah gane na fitowa kar ki dame ni, ko ni ne ubanta.
Direban ya ce, ko ni ne ubanta.
Yayin da ita kuma matar ta shiga ihun kiran doctor da nurse, jikinta na wani irin kirma ta zame kan yarinyar da ke kwance a saman cinyarta. Ta kwantar da ita akan kujera ta soma yunƙurin fitowa tana kiran sunan likitoci.
Sunan likitoci.
Tana barin jikin fitowa da yarinyar. A daidai lokacin da shi ma direban ya fito daga mazauninsa har ya buɗe bayan motar ya ce, ɗan matsa na taimaka miki.
Za ni taimaka miki.
Da sauri jikinta na kirma ta bar jikin motar ta yi baya, ta tsaya tana dubansa.
Tana dubansa.
Direban ya shiga ƙoƙarin fito da yarinyar, yana kai hannunsa jikin yarinyar ya ji yanayinta ya sauya. Ta yi nauyi sosai, ya yi saurin cewa, ai sai ki matso ki ɗauke ta, kin wani tsaya kamar wata doluwa kina kallon mutane.
Kallon mutane.
Jikinta na rawa ta matso ta soma ƙoƙarin janyo hannayen yarinya amma ta kasa. Sai kirma take tana kuka, ki fito da ita man, kin wani tsaya kina rawar jiki, ko ba ƴarki bace ne.
Ko ba ƴarki bace ne.
Cikin rawan murya ta ce, zan ɗauke ta, tana sake kai hannunta amma tsoron ganin yanayin yarinyar ya sa ta kasa ɗaukar ta. Ta matsa baya da sauri, shikenan abin da nake gudu ke shirin faruwa da ni.
Shirin faruwa da ni.
Direban ya dube ta a matuƙar firgice, na ga alamun kina son saka ni cikin tashin hankali ba?
Tashin hankali.
Ɗauke ta daga cikin motata, sallame ni na ƙara gaba neman na abinci na. Ka yi haƙuri, abin da nake ƙoƙarin yi kenan, sai dai ba zan iya ɗaukar ta ba. Ta yi nauyi sosai, ka taimaka min.
Ka taimaka min.
Wani tunani direban ya kar fa ya tsaya sanya yarinyar ta zo ta mace masa a cikin mota ya shiga uku.
Mota ya shiga uku.
Wannan tunanin da ya yi ya sa ya tattara gaba ɗaya ƙarfinsa ya soma janyo hannuwan yarinyar ya fito da rabin gangar jikinta. Yayin da ƙafafunta ke cikin motar, oya kamata mu fito da ita.
Kamata mu fito da ita.
Fito da yarinyar ke da wuya ta shiga yin wasu abubuwa tamkar macijiya yayin da matar nan sai ihu take tana kuka tana kiran sunan yarinyar.
Kiran sunan yarinyar.
Nasrin, don Allah ki rufa min asiri kar ki mutu, domin idan wani abu ya same ki madam ba za ta bar ni a raye ba. Kuka take sosai tana biye da bayan direba.
Bayan direba.
Look how she crawling like a snake. May God have mercy, in ji cewar direba.
Cewar direba.
Gudu gudu sauri sauri suka iso bakin ƙofar shiga cikin reception. Kin damu mutane da ihu, ki matso ki buɗe min ƙofar mana.
Buɗe min ƙofar mana.
Da sauri ta ƙaraso jikin ƙofar ta buɗe masa ƙofar suka shiga, nurse na ganin su suka yi hanzarin ƙarasowa gare su tare da amsar Nasrim a hannun direba.
A hannun direba.
Kai tsaye ɗakin babban likita suka nufa da ita, suka kwantar da ita akan gadon likita da ke zaune yana dudduba wasu fayil da ke gabansa.
Da ke gabansa.
Likita ya miƙe da sauri yana gyara zaman farin medical glass ɗinsa, ya isa gadon da Nasrim take kwance ya soma ƙoƙarin bata taimakon gaggawa.
Taimakon gaggawa.
Tsaye take cike da kamewa da natsuwa a tsakiyar maza waɗanda aƙalla za su kai guda 10 zagaye da ita, sai mata guda biyar waɗanda ke ƙarƙashin ikonta. A cikin conference room kowannensu sanye yake cikin shiga black suit.
Black suit.
Yayin da ita kuma take sanye cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar riga abaya baka har ƙasa wacce aka yi wa ado da green stone a jikinta tun daga zaren har duwatsun.
Har duwatsun.
Ta yi rolling kanta da mayafin abayar wanda ya fidda ainihin sahihin shape ɗin fuskarta da sirrin kyawunta.
Sirrin kyawunta.
Black heel shoe ne sanye a ƙafafunta yayin da tsintsiyar hannunta yake ɗaure da farin agogon diamond mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali.
Ɗaukar hankali.
Wani irin sihirtaccen ƙamshi na musamman jikinta ke fitarwa wanda ke sanya duk wanda ya shaƙi ƙamshin ya ji ya samu wata natsuwa ta daban a zuciyarsa.
A zuciyarsa.
Mi'ad kenan, ɗiya ga Alhaji Idris Takai da ke ƙarƙashin hukumar jihar Kano. Alhaji Idris Takai hamshaƙin mai kuɗi wanda ya riƙe muƙamai daban-daban a gidan kwastam har zuwa yanzu da yake matsayin kwantarolan ƙasa gaba ɗaya.
Ƙasa gaba ɗaya.
Mi'ad kyakkyawa ce ajin farko ta bugawa a jarida, mace ce first class mai tsananin kyau da kyawun sura wacce ta tattara duk wani abin da cikakken ɗa namiji jini a jika yake buƙata daga ɗiya mace.
Daga ɗiya mace.
Fara ce sol, ko tabo ɗaya babu a jikinta, sannan doguwa ce sosai mara ƙiba. Sai dai ta kasance irin matan nan ne masu shape ɗin Coca-Cola, wato daga samanta tana da cikar halitta, ƙirjinta na dukiyar Fulani.
Dukiyar Fulani.
Yayin da cikinta ke shafe tamkar ba ta sakawa cikinta komai.
Cikinta komai.
Daga ƙasanta kaɗan tana da wani irin hips na ban mamaki mai tsayawa a rai, tana da doguwar fuska da hanci kamar yadda tsarin jikinta yake.
Tsarin jikinta yake.
Sannan tana da ƙaramin baki wanda ke zagaye da pink lips. Ita ce ta tattara dukkanin wani kyawun mahaifiyarta Hajiya Khadija da mahaifinta Alhaji Idris Takai.
Idris Takai.
Mi'ad ta kasance shiru-shiru ce, kasancewarta bata fiye son magana ba, wanda hakan ya sa mutane suke mata kallon mai shegen girman kan tsiya da miskilanci.
Miskilanci.
Sai dai fa idan ka shiga track ɗinta za ta zage ta shuka maka rashin mutunci, sam ba ta ɗaukar wulaƙanci ko rainin hankali.
Ko rainin hankali.
Amma idan baka shiga lamarinta ba, za ku shekara dubu da ita babu ruwanta da lamarin mutum.
Da lamarin mutum.
Babu cikakken ɗa namijin da zai kalli suran Mi'ad ya ce bai ga mace mai cikar halitta ba, sai dai ya faɗi son ran shi.
Faɗi son ran shi.
Manaja ce a MIK Companies da ke cikin Ikoyi Hotel.
Ikoyi Hotel.
A hankali take jujjuya jikinta tana magana a tsanake cikin harshen tsadaddan turancinta.
Turancinta.
I'm talking about our new product. All of you, you are here. Of the reason why we are calling this crucial and important meeting.
Important meeting.
We are here to discuss about the company's new product in this market.
In this market.
The importance of this meeting is the products must to do well in the market, not just to do well. The product must be the very best in the market. Ina fatan gaba ɗayanku kun fahimci inda zance na ya dosa.
Zance na ya dosa.
Suka kaɗa kai alamun suna sauraron ta, sannan ta ci gaba da magana a hankali.
Magana a hankali.
So, the new toothpaste must be the very best in the market so that Kiran wayan ɗaya daga cikin members ɗin da ke zagaye da ita ne ya ɗauki ƙara sauti wanda ya ƙara da ilahirin conference room ɗin, har ya katse ƙarshen maganar Mi'adu, wacce ta yi tsaye sororo tana duban su ɗaya bayan ɗaya.
So that. Ɗaya bayan ɗaya.
Cike da mamaki da matsanancin ɓacin rai, kafin a hankali idanunta ya tsaya cak akan wanda wayarsa ke ƙara, ta ci gaba da kallonsa tamkar za ta cinye sa tsabar ɓacin rai.
Tsabar ɓacin rai.
Domin abin da ta fi tsana kenan a rayuwarta, tana magana mai mahimmanci ana damunta da hayaniya mara amfani.
Ya mara amfani.
A matuƙar tsorace shi ma Ma'aruf yake dubanta, ƙirjinsa na wani irin lugudan bugawa da ƙarfi. Ya kai hannu ya shafa sumar kansa, sannan ya danna fargabarsa ya soma ƙoƙarin ɗaukar wayan ya manna a kunnen shi ba tare da ya sake duban inda take tsaye ba. Ya soma magana.
Ya soma magana.
Kana ji na? Ina meeting, kar ka damu, ka je cikin ɗaki na ka duba cikin wardrobe ɗina, idan ka gani ka ɗauka kawai.
Ka ɗauka kawai.
Sake ware sexy eyes ɗinsa ta yi don tabbatar wa kanta abin da ke faruwa mafarki ne ko gaske Ma'aruf wayar ya ɗauka alhalin tana tsaye a gabansa. Ƙarewar ɗaukar wayar ma har sautin muryarsa sun soma shiga cikin kunnuwanta suna mata kuwa.
Suna mata kuwa.
Ci gaba ta yi da kallonsa cike da matsanancin mamaki da tashin hankali. Tabbas Ma'aruf yana wasa da ita tare da wasa da aikinsa.
Wasa da aikinsa.
A daidai wannan lokacin zuciyarta ce ta yi mata sake-sake haɗe da tsantsan tsanarsa a cikin zuciyarta.
Zuciyarta.
Wannan ba shi ba ne karo na farko da yake mata haka ba a duk sanda suke taro makamancin haka.
Makamancin haka.
A koda yaushe shine mutum na farko da ke ƙoƙarin breaking ɗin rules ɗinta.
Rules ɗinta.
Iya hasala ta yi, domin kuwa zuciyarta har ta soma tafarfasa a kansa. Yayin da har lokacin ta kasa ɗauke idanunta a kansa, wayarsa yake hankali kwance cike da izza da nuna ita ɗin ba kowa bace a gabansa.
Bace a gabansa.
Sai dai duk da wannan zuciyarsa taf take da matsanancin tsoron shugabar tasa.
Shugabar tasa.
A nan zan dakata a madadin Aisha Babu, ni Jidda Babu da nake cewa kasance da ni a shiri na gaba.